Ummul Khairi Abbas Aliyu, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin shi, wanda za a ɗaura gobe insha Allahu. Amin. Kamar yadda Malam Ismail Wa'izu ya faɗa, Malam Abdallah Gadon Ƙaya, kun ce Malam Abdallah Uthman Umar Gadon Ƙaya, malami ne sananne, wasu da yawa sun san shi a Malam Abdallah Gadon Ƙaya, amma asalin sunan shi shine Abdallah Uthman Umar. Malami ne daga Kano, babban malaminmu ne, muna jin karatunsa. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu irin shi a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa alheri da albarka da yawa mara misaltuwa. Dukkanmu nan ba wanda bai san malam ba. Malam ya yi karatun shi a University of Madina, daga nan ya yi progressing har ya yi PhD shi a Sudan a fannin tafsir. Nan ne malam ya kware, ya yi PhD, yana da doctora a wannan field ɗin. Kamar yadda Malam Ismail Wa'izu ya faɗa, gabatarwa ba za ta zama mai tsawo ba, saboda shi malam abin da yake tafe da shi na alkhairin Ƙur'ani da hadisi suna gabatar da shi gaba ɗayansa. By the time ya karɓi microphone ya fara wa'azantar da mu akan abin da ya shafi aure da ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Qur'ani, to malam already ya riga ya gama gabatar da kansa. Malam ya umarce ni da sai na ɗan faɗakar, ya ce ya bani ɗan lokaci a cikin lokacinsa. To ni abin da zan faɗa ba mai yawa ba ne. Ismail abokina ne, tare muka fara da shi a wannan makarantar, ko ce na zo na same shi a wannan makarantar, amma tare muka gama. Na san shi aƙalla shekara 10 in bai yi kuskure ba ko ƙasa da haka. Kuma ina ma Ummul Khairi albishir da cewa za ta auri nagartaccen mutum, za ta auri mutum wanda yake yana da tsoron Allah a zuciyar shi. Ba zan manta ba, jiya ina ba ma wani daga cikin abokinmu labari, Muhammad, na ce akwai shekarun da ni da Ismail za mu zauna, burinmu mu haddace karatun Zakir Naik da yake yi yana fatattaka arna da Bible ɗinsu. Aikinmu kenan lokacin, za mu sa wa kanmu target, mu ce ya yi sabon bidiyo, a je a saurari wannan bidiyon, wanda ya fi iya wannan bidiyon a cikinmu shine gwani. Ina ga zai kai shekara akalla 10 yanzu da yin wannan, don ko fitanmu wannan makarantar ina ga muna neman shekara 7 ko 8. So alhamdulillah, mutum ne wanda na sani yana da jajircewa, yana da ƙoƙari wajen neman nashi abin da ya shafi addini. Akwai lokacin da ma rige-rige muke a hadda, lokaci shi babban malamin tajwidi ne, in ya ci gyara na to a tajwidi ne. So alhamdulillah, an yi rayuwa mai kyau, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ummul Khairi, kin yi babban sa'a, kin samu babban rabo, kuma ina fatan insha Allah shi ma samun ki babban sa'a yayi kuma babban rabo ya samu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana daga cikin ayoyinsa, shine ya halicce mu, kuma bayan ya halicce mu ya halitta muna mata don mu aure su, litaskunu ilaiha, kuma mu samu farin ciki da kwanciyar hankali daga gare su. Sannan ya sanya soyayya da tausayi a tsakanin zukatan mata da miji. Saboda haka ina fata ta zama tausayi da mai son ka tsakaninta da Allah, kai ma ka zama haka a gare ta. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi. A wannan gaban zan ba wa Malam Abdullah Gadon Kaya tsarabar da ya zo mana da ita tun daga Cairo. Yanzu mun shirya buɗe jaka. Fale tafaddal mashkuran, Sheikh.